Ƙarairayin da muka taso muka ji ana yi a gari kuma har yanzu ana yin su. Na farko, gwanjo ya fi sabo ƙarko. Kawai dai ku ce bari ba ku da kuɗin da ku sai sabon mai ƙarko, ba sabo aka siyo kuma gwanjon ba ka je ka siyo? Na biyu, kuɗi baya siyan farin ciki. To talauci ne zai siya maka farin cikin? Idan farin cikin ka waya ne, ka siyo sabuwar waya, ka siya kanka farin ciki, nemi kuɗi ɗan lami. Na uku, injin wanki kashe kaya yake. Ko dai ba ku yi amfani da injin wankin ba ne? Kun je kuna ƙure shi yana kashe muku kaya. Na gaba, shinkafar Hausa ko in ce shinkafar gida ta fi ta gwamnati daɗi. Baka haɗa shinkafar da ta ɓalla ma haƙori ba ne, ko kuma baka haɗa shinkafar gwamnati mai daɗi ba ne. Na gaba, talaka ya fi mai kuɗi kwanciyar hankali. Ba wai masu kuɗi ba ne kaɗai suke tashin hankali, akwai talakawan da suka fi masu kuɗi tashi kwanciyar hankali, akwai masu kuɗin da suka fi talakawa kwanciyar hankali. Amma fa financial freedom babban farin ciki ne, ka nemi kuɗi ɗan lami. Na gaba, AC yana kashe ƙashi. Wa ya gaya muku? Likita ne research ya gaya muku cewa AC yana kashe ƙashi? Nemi kuɗi ɗan lami. Na gaba, gwanjo ya fi sabo kyau ko kuma.